Wannan fa shine. To haka ya dace matasa mu zama mu yi nasara. Kana matashi a karatu, nothing is impossible. Za ka iya karanta komai, ka yi excelling, Allah ya taimake ka, ka yi karatun addini, ka yi karatun zamani. In kasuwa ka shiga, kar ka zauna kana burin kawai ka zama wani ɗan ƙaramin allajin anguwarku, Allaji Falalu. A'a, ka riƙa burin zaman Allaji Aliko Dangote, a'a BUA. In ka ɗan yi gwari ka ce ni yanzu kawai Elon Musk ma nake so na zama. Ba Allah kake roƙo ba? Kuma sai ka miƙa ɗan ƙaramin masaki? Haba jama'a, kana roƙon Allah? Ai ka zama gogaggen ɗan kasuwa mai tsabtataccen kuɗi a ɓangaren inganci, mai ƙazamin kuɗi a yawa. To me a ciki? Ba haka sahabbai suka yi ba? Inda su Sayyidina Uthman, su Sayyidina Abubakar talakawa ne yadda yanzu ake kuma ka za addinin? Saudiya ka je ba da kuɗi suke addinin ba? In ba kuɗin za su iya yi ne? Aikin hajji yanzu suka ɗauki ƙasar talaka aka ce mu shirya aikin hajji, za mu iya yi ne? Yanzu wannan aikin hajjin da ake a ce za a nemi taimako yadda muke a Najeriya, za mu yi hosting aikin hajji a ce ana yi, ta za a yi shi? In kirkira za ka yi a ko me kake a sana'a ne, kar ka zama wai kana tunanin kaza ba zai yi ba. Matasa mu tashi da gaske, mu daina kin wai mu daina zuwa jami'a wai muna neman course mai sauƙi. Babbar matsala ce. Karka da ba wai sauƙi ake ne ba, ka duba mai kake da interest kuma menene zaka taimaki al'umma kuma duniya take bukatan sa a yanzu ko nan gaba. Amma da yawa sai mutum ya ce ni sauƙi nake buƙata. Ba haka ake yi ba. Babu wani abun da zaka nemi taimakon Allah da Allah ba zai taimake ka a kansa ba. So don haka mu zama optimistic thinkers, mu zama optimistic persons, ya zama dukkan tunaninmu ba mu cewa wai abu ba zai yiwu ba. Akwai misalai da dama ko a Najeriya a harkar karatun addini, akwai wanda in suka gama tarihi ka san kawai optimism Allah ya sa ya kai su ga nasara saboda wahalan da suka shiga ciki. Yanzu ɗauki ɗan ƙwallo Kanu Nwankwo, lokacin da ya samu heart problem, inda ya biye wa tunanin ba zai iya ba, zai koma ya ƙwallo? Har likitoci suka ce ba zai iya yi ba, amma bayan nan fa ya koma har san da ya ritaya. Kuma in banda wannan karin da aka samu ɗan Najeriya ya samu golden boot na African Player of the Year, yaushe rabonmu da shi? Ba kusan tun zamaninsa ba ne? Amma lokacin da ya samu heart problem, ce masa aka yi ba abin da zai iya yi, ba zai iya yin komai ba, amma shi ya yi believing zai iya yi. So matuƙar ba Allah ne ce kaza ba zai yi ba, ka yi deleting kalmar impossible a dictionary ka, ka yi shiri, ka nemi taimakon Allah, duk abin da ka sa a ga yadda Allah zai taimake ka.
To in ka ji dan adam yana wani magana cewa kaza kaza, ai mu ne, eh mu mun isa ko kaza, bai san Allah ba ne. Ko in mun taka mutum ya taku, in muka kulla wa mutum sharri bai isa ya warware shi ba, bai san Allah ba ne. Dan ka san Allah baka fara wannan magana. Mu za mu iya kashe mutum kuma ya kasu. Yau in mun ce wani ba zai kwana a duniya ba zai kwana ba, ƙarya kake yi. Dan adam ne zaka je yana bugan ƙirji yana wannan. Yasa da masu makirci suke makirci, da Allah ya tashi magana a kansu sai ce wa qad makaru, sun yi makirci, wa inda Allahi makruhum, makircin su yana tafin hannun Allah. Wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal, ko da kuwa makircin su zai iya disar da dutse saboda bala'inta, shi kuma Allah ya fi karfinta. To dan adam ne zaka ji ya ce za mu mulkin nan idan muka ga dama ba wanda ya isa ya ƙwace ta a hannu. Kaji fa, wai muka ga dama mulkin nan dai mun riga mun gama shirya ta, mu ne nan za mu ta mulki daga nan zuwa shekara kaza. Kaji fa, kamar sun yi mutum da Allah. Yanzu wani yana nan shekaran shi ɗaya kan kujeran shi, amma yana nan yana lissafin shekara 4 masu zuwa. In ba wauta ba me yi wannan? Shi bai ma tunanin ma tukunan me ma zai yi tukuna ya tsira. A shekara 4 masu zuwa yake lissafin yanzu ya zai yi. Yanzu da za ka tambaye ka mutane nawa suka mutu akan kujeransu yanzu, daga sanatoci har gwamnoni, da wanda ya bar kujera da wanda yake kan kujera. Kwanan nan yanzu ga wani ɗan majalisa mutuwa yayi, yana ji yana son mulki ya mutu ya barta. Ba ya wuce ba kuma ya tafi kenan. So kaga ashe wataƙila shi ma yana lissafin shekara 4 masu zuwa ta yadda zai zarci ya sake cin mazabarsa.
Wala ba san Allah ba ne. In mutum ya san Allah ba zai wannan magana ba. Ba san Allah ba ne. A shi ne kai muku mutane da yawa ba san Allah. Wato shi ba abin da zai nuna maka sanin Allah irin wannan karatun. Shi ne zai nuna maka waye Allah. In ka yi nisa to ka tafi kenan. An gane? Allah ya mana sabati. Shi yasa ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu bi kun fayakun. Lamarin Ubangiji idan ya nufe shi sai ya ce kasance, sai ya kasance. Ka kasance kawai sai ya kasance. Allah ta'ala ka mana sabati. Ina so zan cike da maganganu guda biyu haka. Na farko, lamarin ƙasarmu na Najeriya mai ta addu'a Allah ya kama da zaman lafiya. Abubuwa na ƙasa Allah ya mana sauƙi. Na ga ana ta magana a media game da tafiyar matasa. Akwai wani ɗan uwa ana ce mishi Sharfuddin Baturi. Yana ɗaya daga cikin mutanenmu da suke matasanmu na arewa da suke ƙoƙari a media. Na ji mun taɓa haɗuwa da shi sau ɗaya a gidan wani sanata ya AB Kwacham. To makan wani lokaci yakan kira ni, wani lokaci nakan kira shi. So na ga sun ce Najeriya nan ta ƙi gyaruwa, kuma babu sanan da gyaruwanta. Amma sun ce mafita ƙwaya ɗaya shine tafiyar matasa. Ma'ana tsoho ko ubanmu ne ba za mu zaɓe shi ba sai matashi. Magana ne mai kyau ko ba magana ne mai kyau ba? To amma ita ce mafita? Ita ce mafita? Magana ne mai kyau, eh, wannan abu ne mai kyau cewa matasa su karɓi ragaman abubuwa, saboda matasa sun fi, ba ana nufin yaro ƙarami ba haka, a matashi ne da ya san me yake yi. An fahimta? Suka karɓi su suna da sababbin tunani. Kuma kaga su ma zamani ne ta yan zamani ko? Amma ka ɗauko wanda shi jiya ko ya sani, shi zamanin ma ba kuma ya sani a cikin da ba. Kudin shi tun na jiya ne yake ta juyawa. Tunanin shi irin ta zamanin soja ne. Kallon da yake wa Najeriya irin kallon jiya ne. Ko ba haka ba? Yanzu ga kanan kana gidanka, amma yaronka ya fi ka sanin komai. Saboda shi matashi ne. Zai shiga ya fita, zai tinkin, zai waye. Amma kaifa? Su tafiya ta matasa abu ne mai kyau. Amma kar su ɗauka cewa wannan shine gayar mafitar Najeriya. Ita Najeriya gaba ɗaya mafitanta shine sai kowa fa ya gyara halinsa. Kamar yadda shi Allah ba zai yi mana alƙawarin sakkowar mala'iku ba. Eh? Maka da wani ya ce an tambaye shi an ce mishi ya kake ganin gyaruwar Najeriya ko maganin cin hanci, ya za a yi maganin corruption a Najeriya? Ya ce sai dai kashe 'yan Najeriya za a yi gaba ɗaya kawo sababbi. Abin da ya faɗa kenan. Da aka safiyan matasa muna supporting ɗinta 100%. Ko ba haka ba? Abu ne mai kyau idan aka samu matashi mai kuma kishin addini a ƙasar gaba ɗaya. Da muna maganar ƙasar ne sai ƙasa ta tabbata ta rayu sannan addini ma zai tsaya. Ko ba haka ba? So idan aka ce aka yi wannan abu da mai kyau, amma fa su sani asalin matsalar Najeriya ba wai tafiyar matasa ba ne. Tafiya ce kawai ta mutane masu son rai da kowa sai ya gyara halinsa, kowa sai ya zama da gaske yake yi don ƙasar da ya gyaro. Sai yanzu ka gana ta ba wa gwamnati laifi kaza, gwamnati ita ce matsalan komai, amma ƙarshe mutane sun gano cewa ba ma gwamnati ba ne kadai matsala. 'Yan kasuwa suna daga cikin maƙiyan ƙasar nan da maƙiya ci gaban ƙasar nan. Na yanzu da su ake mana azaba yanzu a ƙasar nan. To ita kuma gwamnati na laifinta ta sa musu ido, ta kasa yin hoɓasa. So labarin ƙasar nan yanzu kaga da ake maganar mai far cewa fa aka yi za a rage kuɗin mai. Amma da aka tashi bala'i mala kawai sai aka sa man yayi scarce, ba wai fa ba man ba ne. Sai aka nemi mai aka rasa. Kaga ta yadda yanzu kana neman ta ko nawa ne yanzu zaka yi siya. Yanzu ba maganar ragi kake nema ba, kai dai ban ko ya samu. Ba ka kai ba. Ƙarshe mutane ba su zo suna tunanin ƙaran ba, suna tunanin ya man zai yi yawa. To ka ji dabara da aka mu. Kuma duk wanda yake da hannu cikin wannan lamarin zai gaya wa Allah. Eh wallahi zai gaya wa Allah. Mugunta ce dai kana nan muna kwana menene ga wutar nefa Najeriya ma ga ta nan. Duk wanda ya kwana cikin zafi ya shiga wahala zaka gaya wa Allah. Duk wanda yake da hannu wajen tabarbarewar zai gaya wa Allah. A sanda zaka shiga kabari duk bala'in da ka tara wa mutane sai Allah ya tara ba shi a kabarinka.
Za ka yi wa Allah jawabi dalla dalla. Akwai ranar ƙin dillanci. Allah ka shirye da mu. Yanzu na ana cikin nabarin da ma wani sanata ne na mazaɓan Kano ne ko ina ne, wai ya siyo mutanensa na kafani da tukunyan rufe gawa, rufe kabar, in ka mutu to ga gudunmuwansa. Saboda ni bai yadda gaskiya ba ne. Wallahi bai yadda gaskiya ba ne. Sai daga abu kamar fa da gaske ne fa, kamar abu ya tabbata. Sai daga kuma bidiyo. Sai a zo da mutum, sai a tsaye da shi, sai a bai hoto, sai a miƙa mai tukunyansa da lakafanin. Kaga me ya rage yanzu? Kai, wallahi ba abin dariya ba ne, amma kuma abin dariya ne ta wani magana. Abin takaici ne kuma abin dariya. Allah ya kiyaye. Idan wannan shine fatan shi, Allah ya tabbatar da shi akan iyalansa. Ko ba haka ba? In dai alheri ne ko? To muna fatan alheri ya wanzu cikin iyalansa da cikin danginsa gaba ɗaya. Ko ba haka ba? Gudunmu wanda ya ba su kenan. Allah ya kawo mana zama lafiya a Najeriya.